To ga damben tsakanin Ramadan da Tiberus, za a yi wannan damben su ma gobe idan Allah ya kai mu.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yan da goman ka.
Ai ku ce mun ana nan ana cin bananza. Wallahi ga Hussein ya zo, ana nan ana cin bananza malam. Yawwa. Eh. Wallahi tallahi ina can. To Hussein fa na ƙasar Saudi Arabia ya dawo da fushinsa, ya ce wallahi sai ya rama wannan kisan da aka masa. Zai rama wannan kisan da aka masa a Dambe Warriors. To amma yanzu ya dawo dan Jamus, za dan gurin wada ne, amma yanzu ya dawo dan Jamus a nan jihar Kano. Zai fafata dambe gobe Lahadi. Ku shirya za ku kalli dambe.
Kun ga kowa ya san Hussein a Najeriya da ƙasashen waje. A jihar Kano har sau biyu ana buge shi. Yanzu sai ya ce shi ya ga lokacin da ya zo ya yi nazari ba arewa yake ba. Ya ce da haka kudu da yake. Da haka ya ce shi yana tare da Ramadan. Da Allah ta masa. Yawa. Ya ce abokin da Sama'ila. Sama'ila. Ya ce
To dai za su fafata dambe gobe.
Ya ce akwai magani a ciki. Ya ce yawa.
To ga Sama'ilan nan ya zo gobe dai da alamun da shi za a fafata wannan dambe. Saboda ya zo da zafinsa, ya ce lallai fa sai fa ya rama kisan nan ba.
Sannan yana ƙaunar Ramadan. Ya ce kuma yanzu suna tare da Ramadan. Ya ce gobe idan Allah ya kai za a sa fasfo. Ya ce ita shi ya ce wallahi sai ya ce Allah ya yarda ya ce wani sauƙi ya yi sai ya kisa, amma ba zai zaɓi ko wannan ya duba ya gani akwai magani a ciki. Da haka gobe za a yi da tsakanin shi da Sama'ila a nan gida. Amma hoto za a sa. Allah
Yawa. La ila. Na gode, na gode, na gode. Wallahi ya tube fa. Wallahi ya tube. Eh, ya tube, ya ce tun yau ma a fara. Ya ce tun yau ma a fara. Ya fusata fa. Wallahi ya fusata. Ya fusata fa. Na gode. Ya fusata wallahi. Wallahi ya fusata. Ya ce tun yanzu a fara. Ya ce tomorrow, tomorrow. Tomorrow, tomorrow. Ina, ina, kai, kai. Wala wannan kai yau akwai jarfa. Wallahi akwai jarfa. Jarkaniya ya ce tun yau ma a fara za a fara. Ina gode har da jifa da riga. Ce za. Wato fa ya fusata fa. Wallahi ya fusata. Ya ce wallahi akwai ƙarfi a jikinsa, saboda haka duk abin da zai faru ya faru, sai ya rama kisan nan.
Ya ce da ƙarfinsa ba. Tomorrow, ya ce tomorrow. Tomorrow, tomorrow. Lallaba ka sato shi.
Je baya, je ka kawai, sai gobe.
Hello everyone. I'm sorry I don't speak Hausa, I just speak English. So tomorrow it will be so beautiful fight. I'm ready for 2 years for this.
Eh?
Because he do something in the past, this guy. So tomorrow it will be big surprise.
Eh? Ya ce tomorrow, gobe insha Allah. Gobe kan ya ce sai ya bige shi. To. Okay. Hussaini kenan daga ƙasar Saudiya, gashi nan shi da Ramadan.
Za su tafi da Ramadan, la ila za su koma arewa. Ya ce gobe zai ba wa jama'a mamaki. Da coach ɗin kudu da coach ɗin kudu mada, babu coach ɗin arewa. Akwai Ramadan, akwai Alasa, akwai ayi kullum. Duka mun zauna yau a Saudiya, muka ce kwari mu yi zaɓen mu wuce picture saboda yau. Aka yi zaɓe, Autan Mamman ya ɗauko lamba 1, Alƙalin Bello ya ɗauko lamba 2. Za a yi gaba tsakanin Alƙalin Bello gobe da shi da Autan Mamman. Idan sun kare, zan kuma sake busawa tsakanin Alasan da kuma mai yan sanda da wanda ya gudu. Duka gobe don ba za su.
Duk a goben.
Duka gobe da muna fatan su zo da wuri, don za mu fara da wuri. Guda ɗaya za mu rage a cikin su. Za mu ci shirye-shirye ranar 24 ga wata a samu sarautar da idan Allah ya kai. Kuma rana ita yau muke da final tsakanin na Yarima. Za mu fara yin na Yarima rana ita yau. Idan muka yi na Yarima, za mu yi neman na uku kuma rana ita yau. Sannan za mu rage kyaututtukan da za mu yi. Duk kyaututtukan da za mu yi, za mu rage. Sannan sai mu bar guda ɗaya ranar 24 kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu a samu sarkin dambe.
Ina da tambaya. Ranar Asabar nawa za mu biya tiket?
Ranar Asabar za mu biya tiket ₦1,000. Ranar Asabar za mu biya tiket ₦1,000. Ranar Lahadi kuma za mu biya ₦2,000 kuɗin tiket ranar Lahadi. Kuma a gaya wa idan ka shekara 50 ko shekara 20 ko 10 kana shigowa gidan dambe, to ba ka biya ka biya a wurin biya. Don ba za ka ido kada ka zo ka ce a ai na san abin da yawa ni da kai na ina kucu da kuma yan dambe. Idan ka ƙarfe 12 ranar Lahadi kana gidan dambe, idan ka zo ma ka da idan ka zo ka wuce wannan lokacin, idan ka zo ma za ka biya. Da haka za mu samu security sosai, za mu kare sosai, don muna tunanin cewa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai zo da kansa. To da haka idan ɗan dambe ya zo, na ce idan ɗan dambe ya wuce ƙarfe 12 da bai gidan ba, ya zo ba shi a bashi kashi. A bashi kashi. Da haka su kuma waɗannan ƴan damben wanda za su yi final ɗin nan da su da ɗaliban su mutum huɗu, su mun riga mun ba su da ƙarfe 3 dot. In ma sun tsaya a wajen wasu ƴan wani malaman su ko ba sa ko wani abu, ƙarfe 3 dot suna gidan dambe. Da haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Da haka kuma za mu biya kuɗin abinci da wuri. In ka zo daga wata jiha ba, ka zo wai dan banzalin cewa a bari zo yi bayan na ba da kuɗin abinci. In ka yi kuma tiket ɗinka, duk ɗan damben da yake wata jiha ko yake wani wuri, idan ya zo ya zo da kuɗin tiket ɗinsa. Dan Za a bar shi ma ya shiga sai ya yi. Da haka muna so gyara da wannan ya zama cewa ana samun abin da za a yi na ɗora abin da kuma muna tare da ƙungiyoyin dambe na jihar Katsina da Idris Bambarewa da ɗan Sokoto da
Shaibu Soja.
Shaibu Ado Soja da kuma ciyama da ciyama Aminu Gode a gaban su za a yi bayan ɗin a gaban su za a yi da kuma federation na ƙasa da baki ɗayan su za a yi. Za ka muna fatan alheri. Muna gaya wa ɗan dambe masu kwashe-kwashe, to kai da kanka ma ka wani kwashe-kwashe in ka zo za ka kwashe ba sai ka jira sai jibi. Da haka wannan yaran sun zama haƙuri kuma sun ba wani da aka su fatan alheri. Muna fatan alheri. Ba magana ba.
Ana. To Autan Mamman fa da Ali Kanan Bello gobe, gobe kai mai talla, gobe Autan Mamman da Ali Kanan Bello za a fafata damben sarauta fa gobe idan Allah ya kai mu akwai kallo. Ga Ali Kanan Bello nan, Autan Mamman ga sanan ana jin kunya haɗuwa da juna, ana jin kunyar haɗuwa da juna, Autan Mamman, Ali Kanan Bello. To ta fa haɗa fa Jamus da Jamus fa. Wallahi fa mai haɗawa ta riga ta haɗa ba. Ali Kanan Bello da shi da Autan Mamman. Yau. Ya.
To jama'a, kun zai yi wa ka ɗauko ɗan dambe kai da shi kuna dariya. Me kuke ba mutane ke? Me kuke gaya mutane ko za ku yi dambe gobe? Eh? Me kuke gaya mutane? Kuke nuna mutane? To sanin rashin ciwon kan sana'a. Shi bature duk abin da zai nuna maka cewa da gaske yake yi, saboda ya samu sponsor, saboda ya samu ƴan kallo, saboda ya samu kuɗin shiga. Idan babu kuɗin shiga, harka ba za ta yi ba. Kuma haka wai mutane a wajen ƙasa suke magana cewa a'a, wai ɗan Liti ya yi bayan gida da gida. Allah ya sauke, Allah ka sauke. In kai baka san abin da kake ba, ɗan Liti ya san abin da yake. Yanzu ya zama ya haɗa Autan Mamman da shi, ko da me za a yi, ko me za a yi a yanzu da aka ɗauko su, bai kamata su nuna wa mutane cewa akwai wani alaƙa tsakanin su. Shi ɗan jihar Kano ne, wancan kuma ɗan Zamfara ne, kuma Autan Mamman ne, wancan Ali ne. Ya kamata a nuna cewa a'a, da gaske yin abin za a yi dan a samu mutane da suke ƙasashen waje, Turai, su je su sa idan su kalla me za su gani. To amma ina ko ba a nan ba, a nan ba wane ne ya nuna? Ali Kanin Bello shi bai nuna ya gada, saboda shi yake dariya, shi yake da dariya. Kuma wallahi ni dai na da girman Allah, inda zan samu wannan mota da mota da naira, ina tafiya a ƙasa, ba ni da abin hawa, zan samu mota naira, zan sai wani hamsa wannan mota, in samu naira miliyan 2, in samu buhun shinkafa biyu, in samu katakon taliya 15, in samu buhun masara guda uku. Wallahi ba zan baka kisa ba, wallahi ba zan baka kisa ba. Amma ba sai fa na fi ƙarfin ka, kuma fi ƙarfin ka ba zan baka kisa. Na san na fi ka fi ƙarfi na, sai ka ɗan yaga mu wani abu sa a je wurin tafiya ta. Amma ba ka san ra'ayin yan kallo da ba, tunanin ɗan Liti da ba, lissafin ɗan Liti da ba. Ni ne ban ce a kada wane ba wani ba, amma in dai an ɗauko da rana irin ta yau, to zan nuna namiji ne, kuma zan nuna mutane cewa ina iya, ko da ba zan iya ba, ko da keta zan yi, to zan nuna. Kuma haka ne za a ce wajen Liti ya zo ya sa final gidan arewa da arewa. Allah ya sauwaƙe, ɗan Liti ba zai wannan ba. Ka sani wanda suke waje, wanda suke gida sun san ɗan Liti ba zai wannan ba. Kuma ina nan akan bakata. Kuma shekara mai zuwa, in shekara 2 ne, in shekara 1 ne, damben sarauta zai kai naira miliyan 5 da mota zai kai. Kuma kai da kake cewa a yi gida da gida, Sun kai abin da muke so, sai mun cimma abin da muke so. Mu ci gaba da dambe, dogon shari'a a sa masa lafiya.
Magani ne na ulcer. Ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin ulcer garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka